Assalamu alaikum mai saurare. Barka da shigowa cikin wannan tasha mai suna Kamis na Biyar. Wannan ɗin shine farkon shigowarka, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa. Shine zai baka damar samun sabbin abubuwanmu da zarar mun ɗora. To mai saurare, kamar yadda wannan ƙawar babar tashi take gaya mishi cewa in dai sha Allahu ta yi tambaya ta san inda suke, za ta gaya mishi. To wannan ƙawar babar tasu ta yi bincike iyaka nazarinta a cikin faɗin Kano, ba ta samu ba. Kuma sannan ita ba ta da nambar babar Fatima. Ba ta san kuma yadda za a yi ta samu nambar babar Fatima ba, domin an ɗauke mata wayarta. Da tana da nambar ta, kuma sai aka ɗauke wayarta. Yanzu kuma ba ta da nambar ta. Ita ma tunaninta ya ƙare a nan, ta ce to shikenan, haka Allah ya so, haka Allah ya ƙaddara, Allah ya sa hakan shi ne ya fi alkhairi. Ta kira babar Muhammad take gaya mata. Muhammad shi kuma na kusa da babarsa, sai ya amshi wayar ya ji duk abin da yake faruwa. Take cewa amma dai ta tabbatar da Fatima tana nan a raye. Kuma kar ya damu, bi iznillahi ta'ala Allah zai haɗa su. Ya ce na gode mom, wannan abin ma da kike min ban san da me zan biya ki ba. Sai ya ce amma har yanzu ina nan ina tunanin Fatima. Allahn da ya sa min shi, shi ne ya ƙara haɗa mu da ita. Na gode. Shikenan Muhammad washe gari ya shirya ya tafi makaranta. Ya biya ta gidan su abokin shi Auwal. Suka tafi makaranta, suna cikin tafiya sai suka haɗu da Amina a zaune na jiran Muhammad ta zo su tafi tare. Muhammad da ya ga Amina sai yake cewa Auwal, da Allah zo mu canja hanya. To shi kuma Auwal bai san abin da ke faruwa ba, sai ya ce Muhammad, akan me to zaka ce mu canja hanya? Muka canja hanya bayan kuma ga mun kusan zuwa makaranta, so yake mu koma baya kenan? Kuma bayan kana ganin mun late, mun kusan makara, ai za ka iya sa a mana bulalar makara haka da shauransu. Sai Muhammad yake cewa kai ba za ka kai ka kasa gane dalilin ne. Kai dai dan Allah ka zo mu juya abokina, kar mu tsaya muna cacar baki. Sai ita kuma Amina sai ta taso ta yi wa Auwal abokinsa magana. Sai Auwal da ya kada baki sai yake cewa lalle Muhammad, kai yanzu dan ka ga Aminan ne za ka yi haka? Amma dai Muhammad har yanzu baka da adalci, bai kamata ka dinga yin haka ba. San da kake a banza yake, tunda baka san mutuncin su ba, baka san menene su ba. Nazarin naka da kake, to menene amfaninsa? Ka san menene a ranta? Ka san me take ji a kanka? Amma kuma za ka dinga yi mata irin wannan? Ba gwara ka gaya mata gaskiyar abin da yake faruwa ba? Sai ya ce Auwal, ba zan iya ba. Sai ya ce idan na gaya mata ma ba lallai ta yadda ba. Amma Auwal, kai ka san abin da yake faruwa. Ko a gidanmu ma ba a san da haka ba. Sai da muka je mu Kano gidan ƙawar babanmu. Sai yake cewa amma kai idan za ka yi mata bayani, na baka dama ka yi mata, ai kai abokina ne, aminina ne, ka san komai a kaina. Sai Auwal yake cewa to shikenan, zan fahimtar da ita idan har ta ga za ta iya fahimta, ba matsala. Sai Muhammad ya ƙara cewa da na gode Auwal, kai abokin ƙwarai ne. Sai ya Auwal ya ce to amma ni ma kafin ta ƙaraso ga alfarma ɗaya da nake so ka yi mini. Kawai ka yi haƙuri ku gaisa, mu tafi muna hira da ita, shikenan. In ka min wannan ne kuma za ka faranta min. Sai ya ce wannan shine babban burinka? Sai ya ce amma daga yau ba zan ƙara yi ba. In ji Muhammad kenan. Sai Auwal ya ce to shikenan, ba matsala. Sai ya ce don in ba haka ba ban so a janye ra'ayina akan haka, dan na riƙe alƙawarin Fatima. Sai ya ce ba matsala, mu je mu a hakan. Na gode Muhammad. Sai da ta ƙaraso suka ƙarasa makaranta, suka je mutane da dama da suka ganta da Muhammad sun ja mamaki. Muhammad ne yau ya tsaya ya kula Amina, lalle burin Amina ya cika. Ita kuma Amina tana tunanin kamar Muhammad ai ya riga ya fara son ta ne. Ba ta san ita kuma ina ba a nan gizo ya saƙar ba. Tunda ita har ta fara tunanin to ya za a yi da soyayyarsu kenan. Shi kuma a wani lokacin suna zance ne, amma shi yana tunanin Fatima da ke can garin Abuja. Shikenan a wannan lokaci suka rabu, sai ya ce mata shi zai shiga aji domin ya assignment, sai ya je tukunna zai yi a ciki. Ta ce na gode da kulawa da ka bani ta yau. Saura gobe. Sai ya ce Allah ya kai mu. A wannan lokacin sai Auwal sai ya zo ya tare ta ya sha gabanta.
Da ya sha gabanta sai yake ce mata, Amina, bari na gaya miki wata magana, saboda ba zan so a ce na ga ɓacin ranki ba, kuma sannan ba zan so a ce na kullum kina cikin ƙuntacewa ba. Sai na ce, ya ce, Amina, kin ga dai Muhammad abokina ne. Sai ta ce, ƙwarai na sani Auwal. Sai ta ce, ya ce mata, kamar yadda muke aminta da shi, kin san duk makarantar nan, ba ma makaranta ba, duk garin nan ba shi da wani babban aboki bayan ni. Sai ta ce, na sani Auwal, menene to yake faruwa? Sai ta ce, a gaskiya abin da zan gaya miki, Muhammad wallahi akwai wadda yake so. Muhammad ba zai iya kula ki ba, yau ma ni na tirsasa shi akan haka, kuma ya ce wa yau shine na farko shine na ƙarshe. Daga yau ba zai ƙara yin hakan ba. Amina, ki yi haƙuri, ba wai ina gaya miki ba ne ba don na ɓata miki. Amina, ki kanki kin san ina son ki da Muhammad. To ni babu yanda zan iya ne, abin ya fi ƙarfina. Kullum idan ina miki magana, idan ina miki maganar ki, sai mun yi rigima da shi. Na kasa gane kan Muhammad, na kasa gane kan soyayyar da yake wa yarinyar nan. Bai san ta ba, ya manta da kamanninta ma, yanzu in ya ganta ba lallai ya iya gane ta ba. Amma kuma ni na kasa gane al'amarin da yake faruwa akan Muhammad. Sai Amina sai ta fashe da kuka a wannan lokaci. Amina na kuka na hawaye, tana cewa daman haka so yake, da na san so haka yake da ban ɗanɗana shi ba. Yau ne dai kan na sha gubar masoya, na ɗanɗana zuma a bakina, yanzu kuma ta koma maɗaci. Sai Auwal ke cewa Amina, Amina ki haƙuri ki nemi wani, amma ni ma kaina na san Muhammad ya wuce yadda kike tunani. Sai ta yi wa Auwal godiya ta tafi tana kuka tana hawaye. Mutane sun ga ta shigo da murna kuma sun ga tana kuka ta fice daga makaranta. Ita kuma Fatima tana can, ita ma suna ta faman fafatawa da Abubakar, wanda Abubakar ya zo ya sha gaban Fatima ya tare ta, na cewa to shi fa a yau in dai har Fatima bata ce tana son sa ba, to lalle sai ya sha guba a gabanta, kuma ita ce kuma sanadiyya ko a duniya ko a lahira. Dan ya ba ta kulawa, so da ƙauna iya santa, me yasa ita kuma ta ɗebi ƙasa ta watsa mai a ido bayan ta san ba shi da wata masoyiya bayan ita? In ji Abubakar kenan yana gaya wa Fatima. Sai Fatima ta kada baki sai take cewa, ka taɓa ganin inda aka haɗa so biyu? Sai shi kuma Abubakar sai ya ce a'a. Sai ta ce to ni akwai wanda nake so. Sai Abubakar ya ce iya bincike na, iya nazari na, iya tunani na duk ya ƙare akan babu wani wanda kike so, kuma babu wani wanda yake son ki duk cikin faɗin garin Abuja. Shikenan ita kuma Fatima sai ta yi murmushi sai ta ce na tabbatar da haka, zancen ka haka yake. Sai ta ce baka san shi ba ne ba. Duk garin nan ban ce ma akwai wanda ya san sa ba, sai ni kaɗai. Ni kaɗai ce in san sa. Kuma na riƙe alƙawarin shi, shi ma ya riƙe alƙawarina. Na tabbatar da yanzu haka yana can yana tunanina. Domin ni idan ba shi ba zan iya yin rayuwa ba. Rayuwata ita ce tashi. Jina, ganina, nazarina, tunanina soyayyarsa ne. Idan ban samu soyayyarsa ba, ni rayuwata ba ta da amfani. Idan ka ga na yi zauna na yi tunani, to nashi ne. Idan ka gan ni na shiru, fuskarsa ke kalla. Idan ka gan ni ina murmushi, kalamansa nake tunowa. Sai Abubakar shi ya yi murmushi a wannan lokacin wanda ake kira yaƙe kafi kuka ciwo. Sai ya ce lalle kina son musu wani ƙoshin wahala. Shi yanzu haƙila ma ya manta da ke, ya manta da wace ce Fatima. Amma ke kuma kina nan ki riƙe alƙawarinsa kina nazari a kansa da tunani. Sai ya ce Fatima ya kamata ki gyara, ki san me kike yi wallahi. Sai a wannan lokacin ita kuma Fatima sai ta ce to Abubakar bari ka ji, da ina tsayawa ina kula ka, amma tun da ka fara taɓa min masoyina, to bari ka ji, ko da wasa idan ka ƙara ganina a kan hanya ka nuna ka san ni ko kuma ka tare ni, zan karta maka wulaƙanci. Ka tafi ka bani guri, ba ruwana da kai. Fatima ta ɗige da hawaye ta zauna a wani lokaci tana tunanin Muhammad. Ya za a yi ta ga Muhammad? Ya za a yi ta san inda Muhammad yake? Ta je ta ko ta halin ƙaƙa ne. A wannan lokacin nazarin Fatima ya ƙare, babu yanda za ta samu damar da za ta haɗu da Muhammad. Allah sarki. A wannan lokacin shi ma kuma Muhammad na can cikin makaranta ana musu lecture amma yana tunanin Fatima. Kuma ga suna dab da jarabawa ta qualifying wanda za su yi ga S3.
Allah sarki, a wani lokacin ga Fatima na kuka, ga Muhammad na tunani, kuma ga gobe za a fara jarabawa. Shikenan, Muhammad iya cikin tunani sai malamin sai ya farga, sai ya ce, "Kai Muhammad, me kake a nan? Ya ana ma karatu kana nan kana tunani, tunanin banza, tunanin wofi, kana yaro da kai za ka je ka ɓata rayuwarka." Sai ya ce, "Malam, ba tunanin banza nake yi ba. Malam, baka taɓa yin magana na yi ba, amma yau sai dai ka yi haƙuri, wannan tunanin da nake yi iya ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci a zuciyata." Sai ya ce, "Gaskiya ne Muhammad, to Allah ya ce maka, amma dai ka tsaya dai ka fahimci karatun da muke yi." Sai ya ce, "To malam, na gode." A wannan rana Fatima gaba ɗaya bata je makaranta ba saboda Abubakar ya taɓa mata zuciyarta. Ta koma tana ta faman tunani, gashi kuma gobe za a fara qualifying paper farko. Washe gari ma ranar da za a fara jaraba sai da Fatima ta makara. Suka zana jarabawan nan kuma Allah ya ba su nasara, kowa daga cikinsu ya tsallake suka yi ga S3. Girma ya zo wa Fatima, an zama 'yan mata. Shi ma kuma Muhammad girma ya zo mai, an zama samari a wannan lokacin. Duk wanda aka yi aure zai zauna. To kuma babanta a wannan lokacin sai ya ƙara kasa gane kanta da babanta. Ta ƙara haukacewa da tunanin Muhammad. Kawai wasu lokutan ma ta dinga sururu Muhammad, Muhammad, maimakon a ce aji tana yin karatun ta saboda anytime za su iya fara jarabawa ta ƙarshe, WAEC da NECO kenan. Shi ma kuma Muhammad iya nan iya tunanin dafa, wanda a gida kullum babarsa na mai addu'a domin Allah ya haɗa su da wannan yarinyar hankalinsu ya kwanta. To, nazari dai ya ƙare, tunani ya ƙare. Za a fara jarabawar WAEC saura wata 2. To mai saurare, za mu dakata daga nan sai dai mu haɗu a kashi na gaba. Kar ka manta da wannan tasha ce mai suna Kamis na Biyar. Ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka ƙara mana da liking. Mun gode da sauraron tashar Kamis na Biyar.